Ku taya ni duba comment ɗin nan da sama. Wato magana ta dan Allah, iya bincike na da nazari na, da yawan mata su suke jefa kansu a masifa da wahala. A fahimta na da wannan comment ɗin, ita kanta wacce ta yi comment ɗin tana da wata manufa ko tana da wani sako da take so ta isar. Da yawan mata suna rasa matsayinsu a gidajen mazansu da yanayin rayuwarsu da jin cewar sun fi ƙarfin kaza ko sun fi ƙarfin namiji ko wani abu. Har ma za ki ga mata da miji sun yi aure, sai ƙawaye su zo su yi ca, ai ta ai ba ajinki ba ne, ai ba kaza ɗinki ba ne, ai ba kaza ɗinki ba ne. Bayan yadda rayuwar take gudana a halin da ake ciki a yanzu, duk wadda Allah ya taimaka ta samu mijin da yake son ta kuma zai iya riƙe ta, babu maganar aji ko fifiko. Wannan dalilin yasa sai ku ga yara suke yi muku ƙarya. Yaro wani ko taku ɗaya bai da shi na fili zai zo ya ce miki ya gama gini, ya gama kaza, ya gama kaza, saboda tunaninki ya cushe, kina jin cewar ai in ba kaza ba, ba ki da haɗi, ba ki da waye da kaza da sauransu. A duk duniya inda ake zuwa a nemo aure, ba fa 'yar balaja'u ko 'yar hau ba, in dai aure za a nema kuma mutunci kuma za a bayar kuma za a riƙe, to Ayatullahi Tage zai je wajen ko ina ne nemo. Ku daina irin wannan. In kun ga mutum a comedy da muke yi, wannan daban, comedy mu daban, wannan abin da muke yi daban. Amma idan kuka ce komai za ku yi magana a kai, to kuna jefa kanku a masifa ba ku sani ba. Yanzu idan ni ban ce na fi ƙarfin mace ba, ita ba za ta buɗe baki ta ce ta fi ƙarfina ba. Nawa kika iya nema a gidanku, nawa aka tara, nawa kuma ake nema, nawa ake haɗawa? In an haɗa kaza da kaza, me yake bayarwa? Kar ku sa dan Allah mu rinƙa yawan magana akan abin da ba zai wa mutane daɗi ba. Yanzu Allah ya tsare, sai ki je ki aure, ki zo ku yi ta faɗa da mijinki akan shinkafa. Ki zo akan anko a ce an sake ki. Ko ki dawo gida ki ne musu ƙorafin a'a, ba kya samun ka, a'a. In za ku nemi mazajen aure, ku tsaya ku duba, ku kalli abin da shari'a ta tanada. In kuka kalli wani abu ba haka ba, daidai yake da mu ma mazan da kawai kyan muke bi mu je mu aure. Mu dawo mu zo muna kuka, muna gaya abokanmu da 'yan uwanmu cewar aure ba daɗi, saboda baka bi hanyoyin da ya kamata ka bi ba. Amma in dai 'yar mutunci inda ake yin aure ne za a yi, to ni ban ga inda zan je ban samu ba. Sai dai inda aka samu bambancin bayyanannen matsayi, gidansu suna da wani matakin da ni ba zan iya kula da irin wannan matakin ba. Wannan kuma shari'a ma ta tsaye da kai iya inda za ka iya. Amma in dai 'yar mutunci ce, inda za a iya zuwa in an nema a bayar, ko fatan da ake a gida a riƙe. Kai, ku sauka daga kan wannan shawara ta ƙawayenku. Da miji ya zo miki, kakki ma zauna ki fara shawara da wai ƙawaye. Ki tsaya kawai ki nutsu, ki duba ki gani zai iya kula da ke, zai iya riƙe ki, yana da sana'a, yana da future, ya san me yake yi, shikenan ki shiga. Amma in kika biyo waɗannan 'yan ba ajinki ba ne, ba kaza ɗinki ba ne, wata ma baƙin ciki ne wanda kika samu ita bata samu ba. Da kuma zai koma ya ce yana son ta, da ake sha mamaki. Ni wallahi da yawa ma ni na ba ku shawara ma maza, idan kana da budurwa kaga ƙawaye suna zuga ta tana ma iskanci, a cikin ƙawayen zaɓi ɗaya ka ce kana so, kuma za a sa ma rana, a sa ma wata biyu. Za ta yi maka biyayya ita wannan mai zuga tan, saboda ai tana zuga ta ne dan bata samu ba. Yanzu kuma ta same ka, ita tana da knowledge ɗin da ba za ta yadda ita a zuga ta ba, tunda har ta yi wayan da za ta iya yin siddabar ta zuga wata. Wallahi ku gwada wannan shawarar ta maza.